أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ne nake cewa, idan har kamar yadda ka faɗa cewa Sheikh Sidi Bashir Sani ya cancanci a fille masa kai da takwabi, kuma shi ɗin zindiki ne, to kai ma fa ka cancanci a fille maka wuya da takwabi, kuma kai ɗin ma zindiki ne, domin abin da ka zarge shi da yayi ɗin kai ma ka yi. Me yasa na faɗa haka? Mu saurari jawabin da kake cewa.
Fa amman naru, amma ita wuta, fala tamtali'u, ba za ta cika ba, hatta ya da arjilahu, sai Allah ya dora kafansa akan ta tukunna. Fata qulu, sai ta ce qat qat, kafani kafani, ya ishe ni, ya ishe ni. Fa hunalika tamtali'u, yace anan ne za ta cika in ta ji nauyin kafan Allah. Ko gane bane? Wa yazwi ba'dha ila ba'd, kai jin nauyin kafan Allah ma dai sa sashin ta ma ya narke shiga cikin sashi, sai ta duk da 'yan wutan da ke ciki da karukun da ke ciki da duwatsu da ke ciki, sai ta narke, sashi ya shiga cikin nauyin sashi saboda nauyin kafan Allah. Amma kaga wannan zindikin sai ce wai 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 da kona kafan Allah. Hadisin ya faɗa a lafazin akwai inda aka ce za a kona kafan Allah ko kafan Allah za ta ƙone. Yanzu wannan in ba takobi ba, me maganin sa? In ba ga yawo jini ya wuce ba, me maganin wannan zindiki?
Ya zargi Sidi Bashir da cewa ya ce za a ƙona Allah, alhali a hadisi ba cewa aka yi za a ƙona Allah ba, Allah zai saka ƙafansa a cikin wuta, haka hadisi ya ce. Ok, ya yi ƙari kenan, sai ya cancanci ya zamo zindiki a fille masa kai da takwabi. To ai kai ma a cikin wannan jawabin da muka sa wadda bai kai minti 1 ba, ka ambaci wani abu har a so uku wadda baya cikin hadisin, shine kalmar saboda nauyin ƙafan Allah.
Ne za ta cika in ta ji nauyin kafan Allah. Jin nauyin kafan Allah ma dai sa saboda nauyin kafan Allah.
Saboda nauyin kafan Allah yana cikin hadisin? Baya ciki. Don haka yadda kake jin ya fassara hadisi ba daidai ba, kai ma haka kai ƙari a cikin wannan hadisin. Oh, ba daɗi? Ba daɗi a fassara hadisi da ma'ana ko? Ko a fassara wata magana da ma'ana ko? Ka manta da a baya yadda ka nuna cewa wai 'yan Shi'a sun ce sai an yi azaba ma azzakarin manzo, kuma kace an ce sai an ƙona azzakarin manzo kamar yadda za mu ji?
Akwai ana Shi'a, kai a Shi'a ma akwai inda aka ce ran tashin kiyama sai an yi azzakarin manzo Allah azaba saboda ya tashi fasika da shi Aisha. Suka ce an koya su azzakarin manzo Allah ciki. Wallahi sun aina na da
Alhali hatta a littafin da aka mana ƙaryan ma, shi kansa mai littafin bai yi amfani da kalman za a yi azaba ko za a ƙona ba, amfani ya yi da kalman ya dukhulu, kamar yadda yanzu za mu sa ka ka karanta da bakinka.
Idan ka zo shafi na 21 daidai ƙasa, paragraph na ƙasa, ga yana na ja layi guda biyu. Yace qala Sayyid Ali Gharawi ahad kibar ulama fil Hausa. Kaji yace Sayyid Ali ɗin wato Sheikh Ali Garawi, ɗaya daga cikin manya manyan malaman wannan ita makaranta din ta Hausa. Yace innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, labudda ba makawa, kaji tilas ba makawa, an yadkhula farjuhu annara, sai al'auran manzo Allah ta shiga wuta.
Sai mu ce maka ai yadkhulu ba shine yu'azzibu ba, kuma ba shine ya hariku ba. Yadda Sidi Bashir ya fassara da ma'ana, haka kai ma ka fassara wancan zance da ma'ana, zance mai munin ji, zancen da bai tabbata mun faɗa ba, kuma ba ranar da zai tabbata mun faɗa. Allah ya tsine mu wadda ya yi wannan zance. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.